Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda ba shiri Ammi ta miƙe ta sanya hijab ɗinta ta ce, ina ga haihuwa ce. Tare suka koma ɗakin inda suka tarar da Zara na murƙususu. Sannan Ammi ta yi mata tare da kama ta, ta kalli Cucu ta ce, yi sauri ɗauko hijab ɗinta. Da sauri Cucu ta sa mata hijab tare da takalmi, su biyu suka kamo ta har wajen motoci. Inda Cucu ta ƙwala wa direba kira, ba shiri ya tado mota. Tare suka shiga su uku, Cucu duk ta ruɗe. Asibiti mafi kusa da su suka nufa da ita, inda suna isa aka wuce labour room da ita. Zirga-zirga kawai Ammi take da Cucu, sosai Zara take karɓar wuta, ta yi awa guda tana wahaltuwa, sosai take jin wata irin azaba da tun da uwar da ta haife ta bata taɓa jin irin ta ba. Ɗaya daga cikin likitan da ya duba ta ya fito ya kalli Ammi ya ce, a gaskiya Hajiya ku yi haƙuri a yi mata CS. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sakamakon rashin buɗewa da bata yi ba. Na auna ba ta inda za ta iya haihuwa, in ma aka ce dole sai ta haihu da kanta, gaskiya za ta wahala over. Sannan abin da ke cikinta shi ma zai wahala, inna lillahi. Ammi ta faɗa ji take kamar ta fashe da kuka, ta ce, dakta ku yi mata CS ɗin kawai kar wani abin ya same ta. Cucu ko kuka ta fashe da shi, okay za mu shirya yi mata yanzun, amma ana buƙatar ganin mijinta da mahaifinta don su sa hannu. Ba matsala dakta, ku shirya ta yanzu, mijin nata zai zo sai ya wakilci baban nata tunda emergency ne. Cikin sauri Ammi ta kira MD cikin tashin hankali ta ce, ka same ni a asibiti. Bayan ta faɗa masa sunan asibitin ta kashe. Ba a yi 20 minutes ba sai ga MD ya zo afujajen. Wajen Ammi ya nufa ya ce, lafiya ma Ammi? Da sauƙi, Zara ce za ta haihu muka kawo ta, sun ce ba za ta iya haihuwa ba sai an yi mata CS, shi ne muke buƙatar sa hannunka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi yanzun tana ina, ina ne za a sa hannun? Sosai MD ya rikice ya ruɗe, shi ya sanya hannu kuma shi ya ba da jininsa. Kasancewar group O gare shi. Suna gani aka shiga theatre room da Zara, sosai Cucu ta fashe da kuka, ganin kamar za ta rasa ƙawar tata. Ammi ma hawaye take tana addu'ar Allah ya sa a yi aiki lafiya. MD ma addu'a kawai yake, hankalin shi a matuƙar tashe yake. Ba a yi 30 minutes ba suka ga fitowar dakta ɗauke da jariri a hannu, fuskar shi ɗauke da fara'a. Suna ganin haka suka kalle shi, Ammi ta ce, an sauka? Alhamdulillah dakta ya faɗa yana miƙa mata jaririn. Amsar jaririn Ammi ta yi, Allahu Akbar, Allahu Akbar kawai Ammi ke faɗa. Ganin yau ita ce riƙe da Alhamdulillah, dakta ya faɗa yana miƙa mata jaririn. Amsar jaririn Ammi ta yi, Allahu Akbar, Allahu Akbar kawai Ammi ke faɗa. Ganin yau ita ce riƙe da jinin MD a hannunta. Shi kuwa gogon har yanzu gaba ɗaya hankalin shi yana kan a wane hali Zara ke ciki. Nurse biyu suka ga sun ƙara fitowa riƙe da wasu jariran a hannu. Sai sannan MD ya kusa daskarewa ganin sun nufo su da yaran. Ɗaya daga cikin nurse ta miƙa wa MD jaririyar ta ce, congratulations sir, Allah ya raya. Ɗayar kuma ta miƙa wa Cucu da ita ma ta daskare a wajen. Kallon 'yar MD ya kalli sauran yaran da ke hannun Cucu da Ammi, kamar wanda bakin shi ya masa nauyi ya ce, kuna nufin duka yaran nan aka ciro kuma duka nawa ne? Murmushi nurse ɗin ta ce, triple ta haifa, ga su nan, Allah ya raya. Farin cikin da MD ya shiga faɗarsa ɓata baki ne, ji yake tamkar a mafarki. Wai yau shi ne Allah ya ba yara har uku? Bai san lokacin da wasu hawayen farin ciki suka zubo masa ba. Ya goge ya ce, Alhamdulillah. Gaba ɗaya MD yana rikice ya rasa wace irin godiya zai yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mishi wannan gagarumar kyautar yara uku lokaci guda. Yana rungume da bebin ya sujudin shukur, sosai yake kwararo yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kafin ya buɗe fuskarsa ɗauke da murmushi kamar gonar auduga. Ya kalli Ammi ya ce, Ammi, wai wannan ɗin duka yarana ne da gaske? Murmushi kawai Ammi ke masa don farin ciki har ya mantar da ita wani ɓacin rai. Ta ce, yaranka ne babana. Ɗaga hannu ya sake yi ya ce, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ban san da wasu kalamai zan yi amfani ba wajen gode maka. Murmushi kawai suke, Cucu ma uwar kuka yanzu an dawo murmushi. Cikin ɗoki ta ce, yaya, wallahi duka kamar su ɗaya kuma da kai suka yo kama. Daidai lokacin da na hannun Ammi ya fara kuka, jijjiga shi Ammi ta ce, yi sauri babana ka je gida.
Ɗakin nan na kusa da na Cucu za ka ga kayan jarirai. Ko don ku tafi da Cucu a je a ɗauko duk abin da ya kamata, sannan ka taho da dabino mai laushi tare da zamzam ka ba su. To Ammi, amma ya jikin nata? Ita mu bari a fito da ita. Jikinta alhamdulillah. Dakta ya ce an wuce ɗakin hutu da ita, ba za ku samu ganinta yanzun ba. Allurar ba ta sake ta ba, ku je ku kawo kayan yaran. Miƙa mata namijin Cucu ta yi, shi ko MD kallon yarinyar kawai yake da ke tsala kuka yana murmushi. Wai yau shi ne riƙe da jininsa. Sosai ya ji ƙaunar yaran ta musamman yana ratsa ta. Wata nurse ta amshi yaran biyu, Ammi ta riƙe ɗaya don a je a shirya su kafin a kawo kayan. Cikin ɗoki Ammi ta kira Zee ta yi mata albishir. Hajiya Kaka take son kira ta mata albishir, to bata san ta ya za ta yi musu bayanin Zara ba. Haka nan dai Ammi ta lalubo lambar Hajiya, bayan sun gaisa ta ce, Hajiya, albishir na kira miki. Albishir na kira in miki, addu'ar ki dai ta amsu. Matar MD ta sauka, yanzu an haifi 'yan uku. Ammi sai da ta kau da wayar daga kunnenta saboda irin buɗar da Hajiya ta rangaɗa. Kira take, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kike Ruƙayya? Maza taho ki kira min iyayenki mu yi musu babban albishir. Matar Mustapha ta haihu. Ammi lura da Hajiya murna ta mamantar da waya. Ta mamantar da ita ya sanya ta katse wayar tana murmushi ta windo ta leƙa. Ta hango Zara da ke baccin wahala sanye da blue ɗin rigar da aka gama mata aiki. Hannunta biyu duka sanye da cannula, ɗaya ƙarin jinin da aka ɗiba na MD ne, ɗaya kuma ƙarin ruwa ne. Goge hawayenta Ammi ta ce, Allah ya baki lafiya Zara, ya tashi kafaɗunki. Ba a yi minti 10 ba sai ga Zee, ganin yadda ta fito daga motar ka san ba ƙaramin gudu ta sharara ba. Cikin farin ciki ta ce, Ammi, da gaske ta haihu kuma 'yan uku? Yayanmu shi ma ya zama uba? Murmushi Ammi ta yi mata ta ce, da gaske Zainab, kin ga ikon Allah ko? Yanzu haka ana ciki ana cire yaran. Ana jiran su Maryam su kawo kayan da za a sanya musu. Kin san a ɗumauce muka zo. Ajiyar zuciya Zee ta sauke tare da goge hawayen farin ciki ta ce, Alhamdulillah Ammi, addu'ar tsawon shekaru 10 ta amsu ta inda ba a yi tsammani ba. Ina mamin take yanzu? Tana ciki, kin san CS aka yi, wayyo Allah ya ba ta lafiya, kaico. Ba a ɗau lokaci ba su Cucu suka dawo tana riƙe da kayayyaki. MD fara'a ta kasa barin fuskarsa, sai nan nan yake. Bayan an shirya yaran nan fa Cucu ta shiga yi musu hoto kamar su ɗaya har macen dukkansu kuma da dimple ɗinsu irin na Zara. Duk da jarirai ne amma sai da suka fito fari da kamanni da kyau duka MD suka biyo, dimple ɗin Zara kaɗai suka biyo. Nan fa aka shiga lelaye yaran ɗaya bayan ɗaya, MD ya ɗauke su ya tauna musu dabino da zamzam. Riƙe namijin ɗayan yana ta kallonsa kamar zai cinye shi. Sai murmushi yake yana jin wani irin farin ciki na ratsa sa. Ammi bata damu da irin rawar ƙafar da MD yake ba, ko kara baya yi saboda ta san dole ya yi abin da ake ta roƙa tsawon shekara 10 yanzu Allah ya kawo. Ai dole ya yi rawar ƙafa. Ganin yaran sun fara kuka ne ya sanya hankalin MD tashi, duk ya ruɗe. Kallon Ammi ya ce, please Ammi, me za a yi musu, suna kuka fa. Hararsa Ammi ta ce, wai kai baka da ta ido? Sosa ƙeya ya ce, ba haka ba ne Ammi, kar wani abin ya same su. Girgiza kai kawai ta yi, ko da Cucu ta kira Asmi ta faɗa mata irin ihun murnar da ta yi ba na wasa ba ne. Farin cikin da ta shiga ba na wasa ba ne, ko da ta faɗa wa mamansu ita ma ta yi farin ciki matuƙa. Tana jinjina ikon Allah, tare suka shirya a motar babansu ya taho da su Kaduna. Don su ga jikin na Zara, tunda an ce musu CS ne. Kafin wani awa sun iso, sosai Ammi ta karrama su da ta girmama su. Duk da a asibiti ne aka yi wa juna barka. Asma ko tun da ta riƙe macen ta ƙi ba wa kowa sai da ta yi hawayen farin ciki. Wai wannan ɗin duka yaran Zara ne. Nan fa hankali ya koma jiran farkawar Zara, don har yanzu sai dai su leƙa ta windo. MD ko tsaye a jikin windo ɗin, sosai ya ji tausayinta ya ƙara kama shi. Ganin halin da take ciki, sai da ya ga 'yan gidan su Asma tukunna ya bar jikin windo ɗin. Sai wajen 4 PM Zara ta farka, ko da ta buɗe idonta kallon ɗakin ta dinga yi kafin ta kalli jikinta da hannunta duk drip. Yunƙurawa ta so yi don ta tashi amma ta kasa, komawa ta yi ta lumshe ido. Wasu hawaye na zubo mata, tunowa da wahalar da ta sha ɗazun, ba ta manta da lokacin da za a yi mata CS ba. Kasancewar ba ido biyu aka yi mata ba ya sanya ta bata tuna ba, har yanzu allurar bata sake ta ba saboda bibbiyu take ganin komai.
Daidai lokacin da nurse biyu suka shigo suka duba ta kafin a sauya mata ɗaki. Aka maida ita wani. Ko da su Ammi suka shiga, sannu kawai suke mata, ba ta iya magana. Sai dai ɗaga musu kai. Goge hawaye Asma ta yi ta je gefenta ta ce, "Sannu sister." Ita ma gyaɗa mata kai kawai ta yi tana lumshe ido. Dan kanta duk juyawa yake. MD ko daga jikin ƙofa yake kallon ta. Ammi ce ta ce, "Ku aje mata yaran ta gansu." Gefenta aka aje mata su kafin Ammi ta ce, "Buɗe ido ki ga kyautar da Allah ya maki, daughter." A hankali Zara ta buɗe idanunta, har lokacin ba komai take gani ba. Kallon yaran ta dinga yi, duk da ba sosai ta ga fuskarsu ba, amma har a ranta sosai ta ji ƙauna da soyayyar yaran na ratsa ta. Kenan 'yan uku ta haifa? Kallon su kawai take, Ammi na ganin haka sai ta yi murmushi. Ta jima tana kallon su kafin ta ɗaga hannunta ɗayan da ke riƙe da drip da niyyar ta taɓa na kusa nata. Daga tsayen da MD yake ya matso ya ce, "Ki bari mami, drip ne a hannunki, ba ya son motsawa." Hararsa ƙasa-ƙasa Ammi ta yi, ya sanya shi yin shiru, amma har lokacin hankalin shi na wajenta. Kallonta Ammi ta yi ta ce, "Za ki iya?" Gyaɗa mata kai Zara ta yi, ɗaukar shi ta yi, Ammi ta ajiye mata shi a gefenta. A hankali Zara ta sa hannu ta zagayo shi ta matse shi gefenta, tana kallon shi tana kallon sauran. Maman Asma ce ta ce, "Kar fa ki matse shi Zara. Ba zan masa komai ba." Ta faɗa ƙasa-ƙasa. Girgiza kai Ammi ta yi ta ce, "Allah sarki, ɗa da uwa kenan sai Allah." Dakta ne ya shigo, bayan ya duba ta ya tambaye ta, sai dai ta gyaɗa masa kai don maganar nauyinta take ji. Ammi ce ta ce, "Dakta, kamar fa har yanzu ba ta dawo daidai ba." "Eh, daman ba za ta dawo daidai yanzun ba. Ita hakan ma da sauƙi. Wasu allurar tana daɗewa tana ɗaukar su sosai, za ki ga har suna wasu maganganu kamar marasa kai. Kamar marasa kai. Da ta ido biyu ce aka yi mata za ta tashi normal, amma ita ma zuwa gobe za ta dawo normal. Please a bar ta ita da mutum ɗaya ta samu hutu sosai." Ammi ta ce za ta zauna da Zara, sauran duk su koma gida, duk da Maman Asma ta so zama wajenta. MD ma ya so a ce shi ya zauna wajenta don hankalin shi yanzu yana ga samun lafiyarta. Ga damuwar shi na abin da za a ba yaran don sun fara kuka. Sosai Ammi ta kula da Zara da yaran tamkar ƙwai. Bayan ta haɗa mata malta da isasshiyar madara, abu mai ruwa-ruwa dai ta dinga ba ta, sannan aka ba ta maganin da ta sha, don a samu abincin yaran ya zo. Sai wajen 8 p.m. aka samu ruwan ya zo, Ammi ta ɗora mata su ta dinga feeding ɗinsu. Duk da ta ji zafi da kunyar Ammi, haka dai ta daure saboda ƙaunar yaran da take ji ta musamman. Washegari Zara ta dawo normal, ta dawo hayyacinta har tana iya zaunawa a ɗan yi hira da ita. Duk da nauyin Ammi da maman su Asma da take ji. MD ko kallo bai ishe ta ba, ko da ya yi mata ya jiki, a taƙaice ta amsa masa da yawwa. Wanda bai ji daɗin hakan ba. Ganin yawan matan a ɗakin ya sanya suka fita, shi da Jabir. Shi kanshi Jabir ya girgiza da jin Zara triple ta haifa. Sai sannan MD hankalin shi ya ɗan kwanta ganin jikin Zara da sauƙi. Sai sannan ya fara tashi siyayyarsa, wanda ba iya yaran yake yi wa ba, har da mominsu. Hajiya ma ranar ta zo zo ku ga murna da ɗoki da farin ciki. Sai dai ta yi mamakin da ba Amira ta gani ba. Ko da ta tambayi Ammi ya haka, ce mata ta yi, "Ki yi haƙuri Hajiya, idan muka koma gida za a yi miki bayani." Su Asma da mamansu kullum sai sun zo, sai yamma suke tafiya Funtuwa. Sosai aikin na Zara ya yi kyau, a kwana na huɗu aka sallame su suka koma gida. Inda Ammi ta ninka kulawar da take mata kafin ka ce me. Labarin haihuwar triple ɗin MD ya baza gari har intanet. Sosai abokan arziki suke kiransa, abokanan kasuwancinsa da ma manya. Suna kiran shi suna masa barka, har gajiya yake da ɗaukar wayar. Wasu daga cikin 'yan uwan Ammi ma da ke Indiya duk sun zo, banda 'yan uwan Abban su MD na Maiduguri. Su ma sosai suka taho ƙwansu da kwarkwatarsu. Ranar daga Ammi sai Hajiya ta labarta mata abin da MD ya yi. Don shaida har bidiyon ɗaurin auren ta nuna mata. Maimakon Ammi ta ga Hajiya ta ɗaga hankalinta, sai ta ga ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode wa Allah da ba a hanyar banza aka yi cikin ba. Ɗaura aure suke duk da ba a bi shari'a ba, amma na ji daɗi ma da ba waccan 'yar iskar ya haihu da ita ba. Yarinyar mutunci mai tarbiyya da natsuwa ta haifa masa. Kuma insha Allahu Zara sai ta zama tauraruwar Mustapha. Sai ta ƙwace shi daga hannun waccan 'yar iskar 'yar marasa tarbiyya da izinin Ubangiji sai ya so Zara, ya ƙaunace ta tamkar ransa."
Girgiza kai kawai Ammi ta yi a ranta ta ce, hakan ta faru da na fi kowa farin ciki. Kafin ta ce, ni yanzu damuwa ta Hajiya, ban san me zan ce wa mutane ba. Bani da su, ni na san me zan ce musu. Zan ce matarsa ce zuwan da na yi na aura masa jikar aminiyata. Akwai uban da ya isa ya ce ba haka ba? Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce, haka ne. Haka ko suka faɗa wa mutane wanda ba wanda bai yarda da hakan ba, sai dai su ce ba a gayyace su bikin ba. Nan fa aka fara shirin yin suna wanda sosai MD yake rawar ƙafa. Ganin mutane sun fara yawa ga shi baya samun damar ganin Zara saboda ɗakinta Ammi ta sauke ta, take kula da ita saboda ɗinkinta. Sai da ya kira Cuci ta ɗauko masa yaran. Idan ya gama lilaya su ya bata ta koma da su. Sosai yake son ganin Zara amma ba dama. Ɗinkuna masu kyau Cuci da Zee suka kai wa Zara kala-kala tamkar lefe. Kowa dai sai yaba amaryar ta MD yake. A yayin da Ammi ta yi musu bayani, Asma ko nan ta dawo take kwana saboda kula da aminiyarta. Mamansu ma kullum sai sun zo duk da sanyin da Zara ta yi. Ana jibi suna, bayan MD ya zo part ɗinsa na gidan yake sauka daman saboda mutane Cuci ya kira. Lokacin tana gefen Ammi da ke ba wa bebin ruwa ya ce, ki kawo min triple yanzun. To yaya, ga ni nan. Ammi da ke jin su ta ce, ki ce masa ba zai yi musu huɗuba ba. Daga ɓangaren MD yana jin ta ya ce, ki ce huɗubar ce zan yi musu. Kallon Ammi ta ce, ya ce huɗubar ce zai yi musu. Miƙa mata shi Ammi ta ce, sai ki kai masa su. Zara ko tana ji. Ta san da wanda ake waya daga kwanciyar da ta yi ta rintse ido tana jin wani iri a ranta. Rukayya ta ɗauki ɗaya, Cuci ta riƙe biyu, ko da suka isa part ɗinsa gaishe shi suka yi tare da miƙa masa su. Kamar koyaushe sai da ya musu addu'a sannan ya ɗan yi musu wasa kamar wasu manya. Kallon su Cuci da ke shirin fita ya ce, ku jira ku koma da su. Dawowa suka yi suka zauna. Sun zaci 'yan mintuna ne amma sai da suka kusan shafe awa suna jiransa. Ga ba damar su tafi. Sai da ya gama lailaye yaran shi ji yake kamar kar a tafi da su, bayan ya musu huɗuba sai sannan ya ce, zo ku tafi da su. Cikin sauri Cuci ta je ta amshe su tana dariya ta ce, yaya, me ka sanya musu? Namijin da ya fara miƙa mata ya ce, Yusuf, sannan ya miƙa mata ɗayan ya ce shi kuma sunan Abba. Macen ya miƙa wa Rukayya ya ce ita kuma Ammi. Wow, Cuci ta faɗa ta ce, ai ko yaya har na yi musu nickname. Akbar, Amar da Ammi. Ammi kuma Little Zara. Murmushi ya mata ya ce, sunan ya yi Cucin yaya, amma takwarar Ammi a sauya, ba zan so a dinga kiranta da sunan haka ba. Haka ne yaya, amma ai ka ga Ammi ba Zara ake ce mata ba, Fatima ake ce mata. Bai ce komai ba sai lalubo wayarsa da ya ce, zan miki transfer 10 millions kafin jibi, ki shirya kayan da za a ba wa baƙi. Jakunkuna, kalanda, turamen atamfofi, super holland da duk abin da kika ga za a raba. Kar ki sake a yi harkar ƙaranta kafin gobe komai ya zo. Sannan Jabir ya yi wasu jakunkunan anjima zai kawo miki tare da wayoyin da na yi oda daga kamfani. Duka a sanya a jakar rabon. Ki tabbatar komai ya tafi successful. Idan kuɗin ma ba su isa ba ki yi min waya. Zan muku transfer wasu. Insha Allahu yaya, komai zai tafi yanda ake so. Ajiyar zuciya ya sauke tare da danna mata transfer, take suka shigo wayar Cucu. Ko da suka koma Ammi ta tambaye su ta ce me ya sanya musu. Cikin ɗoki Cucu ta ce, Ammi, baby girl ɗin takwararki ce. Kuma takwarar Mamsi. Baby boys ɗin kuma wannan Yusuf wato Akbar, wannan kuma takwaran Abba wato Amar. Murmushi Ammi ta ce, masha Allah, Ubangiji ya raya. Zara tana daga kwancen kamar tana bacci sosai ta yi mamakin karar da ya mata na sanya sunan mahaifi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.